أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabubban cuta da yadda ake gane su da kuma hanyoyin da ake bi don magance masu. Muna da sabubban cuta guda shida. Na farko akwai wanda yake na gado, akwai na matsalar rashin cin abinci wanda yake gina jiki, akwai kuma abunda ake ce ma stress a ɓangaren a turance kenan, ko kuma gajiya, ko kuma aiki wanda ya saɓa ma ɗabi'a da kuma hankali. Sannan kuma akwai wanda yake na ƙaddara ce, wadda take ita ce ta kaman haɗurra haka da sauransu. Sannan sai cutar da kuma mutum yake iya ɗauka daga ɗan uwansa. Sannan sai shan kuma magani wanda yake ba bisa ƙa'ida ba. Mai magana har kullum Zakariya Haruna Abdullahi, shugabar cibiyar Holista Gallery da haɗin gwiwar Almabruk TV. Za mu ringa kawo muku wa'innan lokaci bayan lokaci don ilmantar da ku da kuma dukkan wa'insu wa'inda suke ganin kusakurai a cikin abubuwan da muke faɗa za su iya mana gyara. Dukkan kuma wa'inda suka kasance sun fahimci abubuwan da muke yi suna iya yaɗawa don al'umma gaba ɗaya ita ma ta amfana. Wannan cibiya za ta ringa kawo muku abubuwa waɗanda ya shafi kiwon lafiya da inganta rayuwa da kuma hanyoyin da mutum zai kauce ma cuta da yadda kuma zai magance mata idan ta kama shi. Abu na farko, akwai cututtuka waɗanda suke na gado, wanda magance su a cikin al'umma yana zame ma mutane wani abu wanda yake da wahalarwa sosai matuƙa. Dukkan abunda aka ce ka gada, mu ɗauka daga kan siffofinka ne ko kuma abunda ya shafi halitta ce wadda take ta ciki, ba wadda ake iya ganin ta ba a zahiri, to sai dai a yi ƙoƙari a rage maka raɗaɗin wannan damuwar, amma ba wai a kawar maka da ita ba saboda ka biyo tsatso. Amma ana kauce ma wa'innan hanyoyi wannan na tsatson. Idan har kai ka gada baka son ƴaƴanka su gada, akwai salon da ake ɗauka don neman kariya da kuma kiyayewa. So daga ciki abunda zan iya ɗauka a yanzu shine, mu ƙaddara ciwo wanda yake na sikila, shine wanda ake ce ma amosanin jini a Hausance. So amosanin jini akan gaje shi ne sakamakon rashin haɗuwan jini wanda yake zai iya bada kariya da rashin ɗauka. Misali, za mu ringa komawa ɓangaren abunda ya shafi likitanci na zamani, za kuma mu ɗauki abunda ya shafi likitanci na China, da kuma mu ɗauki abunda ya shafi na Afirka, da kuma wanda ya shafi abunda ya shafi Musulunci gaba ɗaya. Ba don komai ba saboda hadafin muna ƙoƙarin mu tabbatar da ba mutane lafiya ne da kuma ba su kariya da nuna musu hanyar da za su iya bi don inganta rayuwarsu da kuma lafiyarsu. Akwai blood group da ake ɗauka da kuma genotype da ake ɗauka akan kowane irin ɗan adam. Genotype akwai masu AA, akwai masu AS, akwai masu SS. Blood group akwai masu A, akwai masu AB, akwai masu B, akwai kuma masu O. Dukkansu wa'innan masu blood group ɗin suna iya ɗaukan positive ko kuma negative. So a ɓangaren abunda ya shafi western medicine ko kuma abunda ya shafi likitanci wanda yake na zamani, ba a son ayi haɗin abunda ya shafi wanda yake blood group, abun nan genotype ɗin shi AS ne da kuma AS, idan kayi crossing za a iya samun SS. To nan ake samun sikila, wato cuta wadda take ta gado, wanda mutum babu yadda za a yi a ce za a warke, sai dai a nemi supportive therapy. Supportive therapy shine abubuwan da za a iya ba ma mutum na rigakafi wanda Allah zai taimake shi ya daina samun wa'innan matsaloli da ake fama da su. Daga cikin abubuwan da za a iya yin amfani da su dangane da wannan cuta ta sikila ɗin, na farko abubuwa ne wa'inda suke da zafi. Sannan dukkan abunda za a yi amfani da shi, akan iya ɗaukan abunda za a yi amfani da shi wanda zai taimaka ma ƙodan mutum.
don samun ɓargo mai inganci da kuma samun wadataccen jini a jikinsa. Na farko, duk waɗanda suke da waɗannan cututtuka suna fama da matsalolin ciwo waɗanda suke na gaɓɓai. Na farko, riƙewan ƙafa yana ɗaya daga ciki, sannan ɗashewa na jiki yana ɗaya daga ciki, jiri na ɗaya daga ciki, rashin samun wadataccen bacci duk yana ɗaya daga ciki. To da zaran crisis ɗin nan ya samu ko wannan lalura ta kama mutum ta kwantar da shi, za ku samu miƙewa yana mai wahala, sannan yana jin kwankwatsa a cikin jikinsa. To abubuwan da ake iya yin amfani da su na rigakafi a nan wurin, zan iya ɗauka in ce akwai citta a ciki, sannan akwai kwalba da nono, wannan ɓakko wanda muke amfani da ita, sannan shi kanshi sassaƙe na kuka shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan ana iya samun ɓaure, wato tin kenan, shi ma yana taimakawa. Tin ɗin yadda ake amfani da shi, idan aka tankaɗe shi za a samu lemu wanda yake na zaƙi a matse, idan aka matse a ciki sai a tace, sai a ba yaro sai ya sha. Shi kuma wancan sassaƙe na kuka ana iya dafa shi, idan aka dafa sai a ba yaro sai ya ringa sha, baya da cutarwa amma yana taimaka ma garkuwan jiki. Haka ita ma wancan ɓakkon tana taimakawa ƙwarai da gaske. Idan aka same ta za a iya kaɗa ma yaro a bashi shi ma ya sha. Dukkan wa'innan abubuwa sukan ba da kariya ƙwarai da gaske. Amma mu sani akwai hanyoyi da ake bi don neman kariya daga kamuwa da irin wa'innan matsalolin kamar yadda na faɗa. Na farko, duk lokacin da ya zamanto za a yi aure, kafin a ƙulla soyayya, soyayya tai nisa, a yi ƙoƙari a je a bincika wannan jini a tabbatar da cewa wane iri ne. Idan kana AS tana AS, to a haƙura gaskiya. Maganan ɓoyewa tsakaninku gaskiya babu shi, saboda gudun abin da zai je ya biyo baya. Musulunci ma ya yarda da wannan. Sannan idan har hakan ta kasance a rashin sani, dan akan samu irin wa'innan, to a kiyayi abubuwa wa'inda suke taɓa gangan jiki, wa'inda za su ba da rauni ta ɗabi'a. Idan har ba a so yaro ya kasance cikin haka, tunda cuta ce wadda take ta sanyi, mu a ɓangaren mu akan ce sanyi ne da zafi, to ɓangaren sanyi wannan ta faɗa a ciki. So amma a sigarta tana ƙarewa da zafi saboda wa'innan raɗaɗi da ake ji a jikin jiki. To ana ba da kariya dangane da rashin shan ruwan sanyi, da kuma kiyayewa da taka tiles, da kuma kiyayewa da cizon sauro, da kuma kiyayewa da yanayin ruwan da mutum zai yi amfani da shi ko ya sha ko kuma wanda zai ɓata mishi garkuwan jiki. Kar mu manta, wannan yana zuwa muku ne daga wannan kafa tamu ta Almabruk TV. Mu ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. A danna ƙararrawa don dukkan waɗansu abubuwa da muke badawa na fawa'id su iso a gare ku. Insha Allahu zan ci gaba da ba da bayani a cikin kashinmu na biyu dangane da abin da ya shafi ɓangaren rashin cin abinci wanda yake gina jiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.